A baiwa Allah, duk da dai na san abin da ke tafe da ke, a zan baki dama ki sake maimaitawa. Menene ke tafe da ke?
Dama malam, damuwa ce da ni, shine nace bari in zo in same ka a taimaka min da addu'a. Malam, ba manema.
Na gane, mashinshini ko? To, ai ba magana addu'a ba ce wannan. Magana ce na baki a cikin gidan tauraruwa Zara. Eh, shine matsalar ki, mashinshini ba zai bi ki ba.
To yanzu ya
Ai ko kare ba zai bi ki ba. Ko kare ba zai bi ki ba. Da kare yana ganin mace yana cewa yana so, to ke in ya ganki sai dai haushi. Eh, ai abin da za a yi kawai dai za a ɗan yi abubuwan da ya kamata a buɗa ki zauna a gidan, a tsakiyar gidan tauraruwa Zara, ki zauna a tsakiya. Akwai wata kujera, in kika zauna akan kujera sai ki miƙe kafafuwanki. To in kika miƙe kafafuwanki sai a yi aiki. To in Allah da aka miki aiki, to sai ki gan Allah da kin dawo tsamo tsamo a cikin gidan tauraruwa Zara.
Ni ban gane bayanin ba, ko in ce ban fahimce ka ba. Mafitar ne nake so a buɗa min bayanin in ji ya abin yake.
Eh, yanda abin yake, ai kin san mu daman buƙatar mu mutum ya zo da neman biyan buƙata, buƙatarsa ta biya. Ba ma so a samu jinkiri wajen biyan buƙata. Ai da kin shigan Allah da aka kika dan abin nan, sai aka dan abin nan ɗin kafafuwan suka daidaita, sai aka saki a cikin gidan tauraruwa Zara, sai ki tafi.
Ɗaki? Ni fa malam, in na fahimce ka, gaba ɗaya maganganunka a karkace suke, ba sa kan hanya. Daga zuwa kai min addu'a kuma sai ka ce in shiga ɗaki?
Idan na ce zan saki a gidan tauraruwa Zara, ki zauna a tsakiyar gidan ki miƙe kafafuwanki.
To kuwa sai dai ka nemi da wacce za ka yi. Dan ni ba mutuniyar banza ba ce. Haka kawai ka zauna kana wani.
Ba kya so ki shiga gidan tauraruwa Zara kenan? Eh?
In dai sai an yi haka, na haƙura da bayanin. Ni ka ga tafiya ta, kai ma kuma Allah ya shirye ka.
Kinga, kinga, kinga. Ba damuwa, wata za ta zo. Ke in baki shiga ba, wata za ta zo ta shiga.